'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Akwai a Lagos, Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magunguna.
Rakwashen Travelling a gaishe ku, matafiya ga damar ku, ba mu sanya matafiya cikin tasku. An yaba da amanar ku, ko ina za ku je muna biza, kamfanin Rakwashen ai mun shirya, to a gaishe.
Shin kana shirin tafiya ko kana neman tikitin jirgi, biza ko masauki a hotel? Kada ka damu, Rakwashan Travel and Tours Limited mu ne mafita. Tsarinmu ya bambanta da sauran wajen inganci da sanin damuwar matafiya da kuma maganinta cikin gaggawa. Ayyukanmu su ne flight booking, visa processing, Hajj and Umara, hotel booking, tafiya cikin gida da ƙasashen waje, international renewals. A Rakwashan Travel and Tours muna ayyuka na musamman domin tafiyar ku ta kasance cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Muna da ƙwararru a kowace ƙasa da za su tarbe ku tun daga airport har izuwa masaukinku. Haka zalika dawowar ku ƙasa ma cikin sauƙi. Dukkanin shirye-shiryenmu na daban ne da na sauran. Mun tanadi tour guide domin isar da ku dukkan guraren da kuke buƙatar zuwa buɗe ido da ma wanda ba ku sani ba, musamman wuraren tarihi na Musulunci da ke ƙasar Saudiya. Muna shige wa ɗalibai gaba gun samar musu da duk makarantar da suke buƙata. Tafiya da sauƙi, tafiya cikin nutsuwa, tare da Rakushan Travel and Tours Limited. Za ku iya samun mu a lamba 515 Karofi House, Ibrahim Taiwo Road a Kanon Dabo, Najeriya. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
To a gaishe.
Rakushan Travel and Tours, tafiya da sauƙi, tafiya cikin nutsuwa da aminci.
A gaishe.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗinnan nan fa an riga an fara.
Ko ke?
A a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga, ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa ba na son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
A'a. Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumman gwal ɗin nan, sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gane. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Ta shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated, kala ta shigar manyan mata.
Garwashi yana da zafi.
Garwashi, garwashi, garwashi.
Kasim, ni za ka raina ma hankali, ni za ka ciwo mutunci? Ye?
Mami, ba wai haka ba.
Dalla rufa mun baki. Mutumin banza kawai. Nan kake wulaƙanta Rufaida. Kace baka santa. Ga Sadika ita ma kace bazawara ce. Amma don tsabar rashin mutunci ka kalli idona ka kawo min bazawara wacce ta yi aure biyu da 'ya'ya biyu ka ce min ita za ka aura. Abin haushi ma 'yar gidan matsiyata.
Mummy, dan Allah.
Kar ki kuskura ki ce za ki lallashe ni. Na gaji da iskancin wannan yaron.
Momi, dan Allah ni alfarmar da nake so ki mun, dan Allah ki haƙuri ki bar ni in je in kai ta gida. Kin ga dare ne, kada wani abu ya same ta ba ko?
Ka je ka maida ita gidan maza.
Na'ima, ya za ki ce ya je ya kai ta gida? Kina nufin za su ci gaba da alaƙa kenan? Wallahi kallon farko na ji na tsani yarinyar nan, saboda kalan munafukai ne da ita.
Momi, kuɗi masu yawa mahaifinmu ya bata suka yi auren sirri. Allah ya tona mata asiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato a haka yarinyar nan take so ta auri Kasim. Yaron da dukkan iya rayuwata da burina na ɗauka na ɗora a kan shi. Wato shi ma ta ci kuɗinsa ko? Ye? Ye?
Mama, dan Allah zauna, zauna dan Allah, sannu.
Yanzu ni shi kenan. Yaran da na ƙwallafa rai a kansu, babu wani abin da za su rinƙa sa ni. Sai ɓacin rai, sai damuwa.
Ki haƙuri.
Sannu. Ya haka, ya haka, ɗan jinginu kaɗan. Ko na kawo mata ruwa?
Eh, ɗauko ruwa. Sorry. Sannu mami.
Shiga mota na kai ki gida, malama. Ko baki ji ba?
Ni dai ka bar ni kawai.
Ki shiga mota malama, in mai da ke inda na ɗauko ki mana, ya haka? A daren nan za ki kama hanya ne? Shiga.
Dan Allah mummy ki haƙuri. Ki daina kukan nan haka. Dakta, da na san zan faɗa Hajiya maganan nan hankalinta ya tashi har haka. Wallahi da ban faɗa mata ba.
Zai aikin taimake ni. Ba don haka ba da an cuce ni, an cuci ɗana. Wai bazawara mai aure biyu, mai yara biyu. Kasim ya ɗauko ba da izini ba ya kawo cikin gidan nan. Ni Kasim zai yi wa haka?
Mom, dan Allah ki haƙuri, ki shiru, ki kwantar da hankalinki.
Na kwantar da hankali na fa kika ce, Na'ima? Kina ganin abin da Kasim ya yi min, ya ɗauko mace ya kawo har cikin gidan nan saboda ya nuna min ban isa da shi ba.
Alaikum salam. Lafiya?
Mama, dan Allah ki zauna, mama. Ƙyale ni, ni ɗaki zan tafi.
Ya fi faru? Kwantar da hankalinki. Muna cikin alkhairi. Dumu-dumu. Me faru? So mu je ɗaki mu ƙarasa. Sauri.
Hajiya, ba na son a ce na yi miki wani abu. Kin ga gwara ki tashi ki kira masu gadin ki, ki tabbatar musu da cewa ni ban miki komai ba.
Jamila.
Na'am.
Me ya kawo ki gidana kuma?
Na zo na gaishe da Hajiya ne.
Hajiya, lafiya? Wato ke saboda mutum ne banza ce, yar iska ce. Ki zo har gida ki tada mata ta hankali.
Ko aka kawo miki ruwa ne, Hajiya? Sannu.
Fice min daga gida. Fice min nace daga gida, ko kira mai gadi ya fita mun da ke.
Don Allah ka yi haƙuri Alhaji mana, ni ba ni na karzo man ba fa.
Hajiya, an sha sha sha. Hajiya, me yarinyar ta miki? Har ta miki da hankali haka. Ko asibiti za mu je ne, Hajiya?
Dr. Anas, da Allah ka zo gida. Yanzu Hajiya ce ba ta da lafiya.
Rufaida, yarinyar nan Asma'u, tabbas akwai wani ƙullalliyan da take bibiyan mu da shi. Eh mana, in ba haka ba, me zai sa ta gama da babanmu kuma ta dawo kan Alkasim?
Anti, an yarinyar nan bata san mutunta ba kuwa? Ta in ba haka ba, me yasa ta dinga bin mu da shari haka? Kuma so take ta cutar da mu. Amma abin tambaya anan shine, ina ta san mu? Ko me muka mata da take so ta cutar da mu? Allah an mun kuskure. Da tun farko bamu san halaka yarinyar nan ba.
Ke, me ke damunki? Kana sake jin zancen kisa a bakinki. Haba Rufaida, kin manta Hajiya Zulai, ƙawar babarmu da ta kashe kishiyarta? Aka yanke mata ɗaurin rai da rai, har yanzu tana gidan yari? Don haka, ki bar wannan magana, kan na ƙara jin kin faɗa.
Amma anti, kina jin Uncle Kasim ya hakura da ita? Ni fa ji nake da ma bamu raba auren Dadi da ita ba.
Ba dolensa ba. Dolensa sai ya rabu da ita, don ko zai mutu, Hajiya ba za ta taɓa yadda ya aure ta ba.
Amma anti, wa ina Uncle Kasim ya haɗu da yarinyar nan?
Wannan ne abin da bamu sani ba tukunna Rufaida. Amma dole za mu bincika don mu sani. Tsinanniya kawai, 'yar matsiyata. Sai ka ce maita?
Garwashi.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Ku daina wahalar neman kayan amfanin gida masu kyau da farashi mai sauƙi. A nan Fairly Used Items Nigeria muna siyarwa da siyan dukkanin kayan amfanin gida kamar su gado, kujera, firji, gas cooker, mashin mai ƙafa uku, talabijin, AC da sauran kayan more rayuwa. Muna da ofisoshi a Abuja da Lagos, kuma haka zalika duk inda kuke a faɗin Najeriya za mu iya siya ko siyar muku da kayanmu cikin sauƙi. Kana muna da sabis na kai kaya zuwa ko'ina a cikin ƙasar nan. Fairly Used Items Nigeria, inda ake samun inganci da rahusa. Fairly Used Items Nigeria, inda kuke anan muke. Za ku iya samun mu a adireshinmu kamar haka: a number 11 Second Avenue, Gwarinpa Aliyu Mustapha Street. A garin Lagos kuma za ku same mu a Ogudu Ko ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka: 09046296276 ko kuma 07076883194.
Hello, masoyiya.
Mijina abin alfahari na.
Ɗaura min zoɓo.
Sai dai za ka ɗan jira kaɗan.
Kin ga gani nan zuwa yanzu.
Lallai shi ke sa in ji daɗi. Bani BT zoɓo in sha shi ke sa.
Sai haƙuri na shiga lokacin ki. BT zoɓo shine sirrina kuma shine sirrin mai gidanmu. Yi amfani da BT zoɓo domin sauƙaƙawa aiki. Ni ma da shi nake amfani.
Amarya, idan ke ma kina so ki kame zuciyata, to ki nema mini lemon BT zoɓo.
Garwashi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa baban Amira.
Zainab. Kina lafiya?
Lafiya lau.
Na Shukuran take ne?
Bata dawo ba.
Bata dawo ba. Tun kitso da ta ce min za ta je, har yanzu bata dawo gida ba?
Eh, kamar ta ce ba za ta dawo da wuri ba saboda ta ce idan na ga yamma ta yi, na dafa abinci kuma na sauya wa Amira kaya.
Ita Amira ina take?
Yanzu ta gama rigima na lallaɓa ta ta yi bacci.
To shikenan. Kya iya tafiya gida kada mu riƙe ki ko? Mun gode sosai.
To shikenan, bari na ɗauko abu. To shikenan daɗin Amira, sai da safe.
Wai ina Shukura ta je ne ta yi dare haka yau?
Ka buɗe min ƙofa in tafi.
Me yasa zaki min ƙarya?
Ƙarya kuma ciyama? Ƙarya me na maka?
Kar ki rena min hankali mana da Allah. Saboda na fuskanci ke maƙaryaciya ce, kin yi min ƙarya, me yasa?
Ka buɗe min ƙofa na fita don Allah, ka yi haƙuri.
Ya isa. I am very disappointed in you. Kin karye min da zuciya da amana da komai da zuciyata ta baki duk kin karya ta, Asma'u. Ni ki daina min da Allah wani kukan munafincin mana da Allah. Get lost. Fita. Asma'u, duk kin rusa wani abu da zuciyata ta zaɓe ki a dumun dubata.
Yallaɓai, har cikin gidanmu suka shiga. Da ba dan Allah ya sa Alex ya kira ku ba, da mu san iya abin da za su yi mana ba.
Wallahi ƙarya take, ofisa. Kawai fa zuwa muka yi mu ja musu kunni.
To yallaɓai, ka ji ko? Kaga? Kaga waccan ƴan lukutan? Wallahi sai da ta kusan karya ƙawata. Hanifa, ko ba haka ba?
Wallahi ranka ya daɗe, yanzu haka ƙuguna kamar zai karye. Haka ta yi gugan kura ta yi gaina.
Amma dai an yi asara. Abin ya koma har da sharri? Ni za ki yi wa sharri? Ba ku da tsoron Allah wallahi. Ba ku da tsoron Allah.
Me yake faruwa ne a gurin na ake ta wani hayaniyar?
A ranka daɗe sa, su ne wanda aka kawo suna rigingimu a tsakaninsu. To duba da lokacin da muka shiga ofis ɗin kana Zoom meeting, sai na ga gara a bari ka gama Zoom meeting ɗinka, in ka gama albashi sai in dawo da su cikin ofis ɗin.
Me yake faruwa?
Ofisa, kawai kaga zuwa muka yi gidan, daga mun je mai musu magana suka rufe ƙofa suka yi mana dukan tsiya. Ba da gaban ma'aikatan nan sun zo ba, wallahi da kashe mu suka yi niyyar yi.
Wallahi yallaɓai, har da wani jibgegen ƙato suka sa ya dinga dukan mu da bulala wallahi.
Yallaɓai, ai wanda ya kawo ƙara shine mai son zaman lafiya.
It's okay. Ku je da su yanzu crime. A jiya statement nasu. Abin duk da aka ce ka zo mu da su office.
Okay, sir.
Sai in sir.
Tashi. No, biyo ni. Biyo ni. Biyo ni.
Wait! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mika damuwan ma'una shi? A ce masoyi ya zo baki tsayawa ki tarere shi saboda Allah. Kai, a ce masoyi shi taho ki tafi ki abin ga ba ki tsaya ki saurari abin masoyi saboda Allah.
Laure? Laure?
Na'am Alhaji.
Ina Samira ta ce miki za ta je?
Wallahi Alhaji ba ta gaya min ba, kawai dai ta ce min sai ta dawo.
To ina shi Alamin ne?
Yau da wuri ya kwanta.
Shikenan, je ki.
Ban da sa'a a rayuwata, Salamatu. Kowa guduna yake yi. Sai yau na tabbatar da na rasa mijina. Mutuwar Kabir ta zame min tonon asiri. Da Kabir yana raye, wa zai walakanta na haka? Wa zai ci mutunci na haka? Salamatu, da ana yin wata addu'a mamaci ya dawo, wallahi da na yi. Ke da ana ba da zaɓi, rayuwa ko mutuwa, wallahi da na zaɓi mutuwa saboda in bi Kabir. Aure ya gagare ni. Duk lokacin da aure ya tunkaro ni, sai wata ƙaddara ta zo ta lalata lamarin. Salamatu, ko ina aikata wani aikin sabo ne ban sani ba. Dan Allah ki gaya mu.
Ki haƙuri, Anti Ma'u. Yadda suka wulaƙanta ki, sai Allah ya saka miki. Kuma ina tabbatar miki duk abin da ke faruwa da ke zai wuce insha Allahu. Ranar na ji wani malami yana wa'azi ya ce in ka ga Allah yana jarabtar mutum don yana son shi ne. Ke ma Anti Ma'u, Allah yana son ki. Insha Allahu zai kawo miki sauƙi.
Ma'u?
Me kuma baba zan masa?
Gwara dai ki je. Ya san cewa kin dawo. In baki je ba, ba zai daina kiran ki ba.
Ma'u ke?
A tsakar gida kwala kira, ka shigo soron ma kana ta kwala masa kira. Ni ba idan kana ma irin wannan kiran ko fadar min da gaba kake.
To yanzu dan ga gaban ki ya haɗi shike na ga in kira ɗiyata mai shawari ko? Ke Ma'u. Me faru na ga Alhaji ma'aikatar ku Alhaji Kasu ya taho, na ga ya higi mota guje, na bi shi ina wayat wayat wayat, da alama husace ya bar wurin ga. Me faru? Salami, me ya sami Ma'u? Ko haɗa sun kai da Kasim?
Baba, gidansu ya kai ta wai ta gaida mahaifiyarsa.
Ashe suna da kuɗi sosai, shine suka mata wulakanci suka kore ta.
Haba, haba, Ma'ushan. Nami dan gidansu sun maki walakanci. Ba dai ɗansu shina son ki ba, kuma kina so ne, wallahi dole su so ki. In dai yana son ki, ke dai riƙa abinki, ke jako. Shin ko ba haka ba, Karima?
Haka ne malam. Amma abu abin nan a hankali, saboda kar a zo kuma abin da za a zo ana da na sani, ana nadamar yinsa.
Na mancewa, na mance da 'yan baƙin ciki na kabatu. To, baƙin cikin ku haka za shi kashe ku.
Baba, don Allah ka daina min maganar Kasim, saboda yau sai da ya tabbatar min da cewa babu ni babu shi. Asali ma yau har kira na yi da maƙaryaciya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Misa yaron ga zai min haka? Duk sai da na gama tanajin abin da zan yi duniya Allah. Yaron ga shi taho shi min wanga ta'annati.
Kai.
Tabɗijan. Wato malam, kai har ka hango ma kuɗin da zaka samu ko? Ka cike gurbin mata biyun nan ko?
Wato yanzu ni kun mai san mahaukaci. Shawara ki ko? Abin da kun ka mai san kenan ko? Ko ba ku ko diban abin da ka damuwa ta. A'a, walakanci yanzu kuma tsakanina da ku shi an ka sa ma gaba. To wallahi ta Allah ba ta ku ba. Wallahi ta Allah ba ta ku ba. San aka yi dai a ga daɗa na haukace. Wuyal wuyal na shiga jeji ko. To ban iyawa in Allah ya so. Kuma babu abin da ka damuwa ta. Kai bari in faɗa muku. Ku haɓi na a hankali. Wallahi aljanna ku nan ne take ƙarƙashin dugadugi na. Wallahi duk wacce ta bari na take ta, wallahi ke da aljanna har abadan abadina.
Kaga malam, Allah huci zuciyarka, yanzu dai ka shiga, ka je ka samu ka kwanta, ka samu ka huta.
Ban ta haya in kwanta. Ni ce na ƙi ta haya in kwanta. Kai, wallahi ku bi ni sannu a hankali, wallahi ana mutuwa kasko da niyan gidan ga.
A'a malam, kaga sai dai ka mutu kai kaɗai, ni dai babu ni, kaga tafiya ta.
Yo ai ni ma ban ga ta tsayuwa ba. Malam yana cewa za a yi mutuwar kaso, wa ya san me ya kullo? Ni ma kaga tafiya ta, Allah tashe mu lafiya.
Garwashi.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Assalamu alaikum. Ni likita ne. Na zo ne muku bayani game da amfanin man girki na Sabza Oil ga lafiyar jikin ɗan adam. Sabza Oil yana ɗauke da muhimman sinadarai kamar haka. Vitamin E yana taimakawa wajen inganta lafiyar fata daga tsufa. Omega 3 da omega 6 fatty acid suna taimakawa wajen rage kitse marar kyau a jiki. Antioxidants Suna kare jiki daga cututtuka da guba. Natural Plant Extras suna taimakawa wajen narkar da abinci cikin sauƙi da ƙarfafawa garkuwar jiki. Yin amfani da man girki Sabza Oil wajen dafa abinci yana taimakawa wajen kiyaye lafiyar zuciya, rage ƙiba marar kyau da kuma ƙara kuzari a jiki.
Da ingantaccen man girkin Sabza nake inganta lafiyar mai gidana. Ke ma amarya da uwar gida, ku je ku yi amfani da shi.
Sabza Oil kenan domin lafiyar iyalinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Muhammad Shuwa, wanda aka fi sani da Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya, sannan kuma shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Alhamdulillah, ina gode wa Allah da ya mini baiwar bincike kan magungunan gargajiya har da na kimiyya masu cikakken tasiri, wanda duk mutumin da ya amfani da su, da izinin Allah yana samun waraka. Yau kuma za mu tashi akan matsala ta cutar basir, wadda mafi yawanci ake kiranta da matsalar zafi. Shi ciwon basir wani abu ne wanda yake kama mutum, wadda mafi yawanci ya fi kama masu zama da kuma masu cin zaƙi da maiƙo sosai. Don haka wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna wanda za ta magance wannan larura. Sannan kuma akwai abin da yake damun mutane a wannan lokaci, shine rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa. Shi dai sha'awa ko ni'ima wani abu ne wanda Allah ya halitta domin sanya nutsuwa a tsakanin ma'aurata. Abubuwan da suke kawo wannan matsala mafi yawanci shine cutar sanyin mara da abin da ya shafi ciwon basir da matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata. To a wannan cibiya mun tanadi ingantattun magungunan da za su magance wannan larura gabaki ɗaya. Sannan mun tanadi ingantaccen maganin typhoid. Wannan cibiya tana da babban ofis ɗinta a birnin Yamai, wadda ta buɗe ofis ɗinta a nan Yantala, bayan gidan Firaminista Hama Amadou, kusa da kasuwar Haftagi. Mai buƙatar ingantaccen magungunan mu zai iya samun mu a nan. A birnin Damagaram kuma muna nan a cikin radiyo Amfani a saman bene, duk mai buƙatar mu zai iya samun mu da izinin Allah. A Najeriya kuma muna nan a cikin garin Kano, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. Mutanen da suke Arlit kuma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke Maiduguri su ma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke birnin Abuja za su iya kiran mu ta namba kamar haka. Sannan kuma muna aika magunguna a duk inda mutum yake a faɗin duniya da izinin Allah. Duk mutumin da yake cikin jamhuriyar Nijar ko Najeriya, da izinin Allah za mu aika masa maganin ta cikin awa 24.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Garwashi.
Abin da kuka yi ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Musamman ma ke Samira, wanda ba shi ne karo na farko da kika fara zuwa gurin nan. Amma alfarma ɗaya zan iya muku. Ita ma daraja ɗaya don kuna matan aure. Zan iya ba da belin ku a yanzu, amma gobe dole za a dawo da ku. Tunda sun ce dole sai an bi musu haƙƙinsu. Zan sa a ba ku wayoyinku, don haka kowace ta kira mijinta kamar yadda na sanar da ku.
Ki daina ɗaga hankalinki, Farufaida. Abin nan zai zo da sauƙi. Tunda kin ga cikin ruwan sanyi, ai mun lalata komai. Babanmu ce take kira.
In ɗauka in gaya mata abin da yake faruwa ko? Babarmu, dama yanzu nake shirin kiranki.
A ba ita bace ya Zahiya. Ku daure ku zo, ina Rufaida? Ku zo gida, maman ku bata da lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ta?
A ba wani abu ne wani na tada hankali. Ku dai haƙuri, ku daure ku zo.
To, to. Rufaida, ɗauki gelenki. Ɗauki gelenki mu je, ɗauka. Ɗauko gelenki.
A alhamdulillah, abin ma ai da sauƙi abin ai. Sannu kin ji, an yi sa'a ma. Jinin bai hau da yawa ba.
To alhamdulillah.
Me kike jira ne har yanzu ba ki kira mijin naki ba?
Da yake mijin nawa baya gari ne, kuma aminin mijinta ne, shi mijin nata in ya zo zai yi belin mu gaba ɗaya.
Ke kuma ya har yanzu bai ɗauka ba ne? Me yake faruwa?
Bai ɗauka ba, amma na san wani abin yake zai ɗauka insha Allah.
Wa yake ta kira na ne haka? Samira. Hello? Samira, kina ina ne ne? Ya aka yi na dawo gida baki dawo ba? Sannan kuma wayar ki aka kashe.
Madan, kaga dama ina police station.
Police station, Samira? Wani bala'i da rigiman kika sake ɗaukowa kenan ko? I hope dai ba Asma'u ce kika sake kaiwa ƙara ba.
Ni ba Asma'u na kawo ƙara ba. Wannan matsiya ce Zubaidan ce ta kawo ni ƙara.
Kana ji ko yallaɓai a gaban ka ma?
Wato Samira, duk abin da mahaifinki ya faɗa miki kwata-kwata baki ji ba. Ko? Kin ga, wallahi ba zan zo police station saboda ke ba. Duk abin da suka ga dama su yi miki, na gaji.
Mudan, dan Allah ka tsaya, dan Allah kar ka kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas Allah ya jarabce ni da wata irin mace.
Na shiga uku. Wallahi yallaɓai, ita ce ta raba ni da mijina.
To dai Allah ya sa dai a hands free kika sa wayan, kuma kowa ya ji abin da mijinki ya ce. Ehe.
Ya isa haka. Wa ɗayan ku da Allah kun shiru, ba na buƙatar wani cikin ku sake magana. To kin ji abin da abokin mijin naki ya faɗa. Ba zai zo dan matarsa ma ba, ballantana kuma ki.
Don Allah yallaɓai kai haƙuri. Wallahi mijina bai san na fito ba, satan fita na yi.
Listen to me. Ki kira mijin naki in za ki kira shi. Ni fa domin ku na tsaya anan. Lokaci ya ƙure mu, dare yayi. Ki kira shi ya zo nan, in bai zo nan ba, I'm telling you, gabaki ɗayan ku zan tattara ku in je in watsa ku a cell. In so alaba shi gobe har zuwa belin ku a yi magana. Wannan shine.
A'a, bari in kira shi.
Shikenan. Ki kira shi kuma ki saka wayar taki a handsfree.
Hello? Shukura, kina ina? Wai ina kika je tun ɗazu kika bar yarinyar nan take ta kuka a gidan nan? Kin san ko da ya aka yi nan sa ta yi bacci kuwa? Kina ina na tambaye ki, kina ina?
Don Allah ka yi haƙuri daɗin Amira, tsautsayi ne ya same ni.
Tsautsayi? Tsautsayin me? Haɗari kika yi ko me?
A'a, ina police station ne.
What? Police station? Me kai ki police station kuma, Shukura?
Wallahi tsautsayi ne.
Kin ga, Shukura, ina jin ki, ki min bayani me ya faru.
Daman Samira ce ta ce in zo in raka ta gidan su Zubaida. To kuma da muka je sai Zubaidan ta kirawo mana 'yan sanda suka kama mu.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Shukura, raka ta kika je ta yi bala'in da ta saba aka kama ku? Shukura, me haka ne? Wani irin nasiha ne ban miki ba? Na ki daina irin wannan gulmace-gulmacen da munafurce-munafurcen, amma kika ƙiji sai da kika ɗauke ta kuka tafi kuka je gidan mutane, kuka je kuka yi bala'i aka kama ku?
Don Allah daɗin Amira.
Da Allah ki mun shiru, ba wani haƙuri da zan yi, Shukura. Sannan baki isa ki sani na fita da wannan daren Na je police station ba wallahi, Shukura. Duk abin da suka ga dama su yi miki, ki kika jawo.
Abbas, Abbas, dan Allah kaka katse wayan nan.
Alhaji Skido, rana ita kamar yanzu fa muna kulab. Na rantsi da Allah ku ranar ta ba sai na mata shan Allah, shan banti Allah.
Gadda.
Eh.
Ni har yanzu ban ga wani hoɓɓasa da kake wajen shigar da za ka yi ba, ko mu za mu yi ba.
Eh.
Kana nufin haka za ka je da wannan tsummokaran? Ya kamata mu ma ni da Mega a gwangwaje mu da sabon ɗinki. In ba haka ba, kai za a zaga tun da kuɗin gado sun zo.
Kai da Allah saurara mana da Allah, kuɗin gadon naka ne ko nawa? Abinda kuɗin gadon da ko Baba Lami ce ta haife ka. Wannan kuɗin gadon fa nawa na ne Kabiru. Ko ba haka ba kuma kana ta magana kana cewa wani ya maka ban san renin wayo da Allah.
Mu fa ba wani abun ɗaga hankali ba ne. Kaya za ka ɗinka mana ko kala biyar biyar saboda ranar cazu ka manta za a yi ban mali dai.
Eh mana kai Skido, ranar nan fa ranar ban mali dai ɗin nan ba wani bai taba wanda ba zai shigo wajen ba, babu doka ranar.
Allah dai.
Allah, ranar ƙasa tana hannun mu wallahi.
Yanzu ka tabbata ɗan baba lai.
Ina waƙan nan ta ban mali ɗin wadda ake Pablo Soja. Yayye yayye yayye. Allah ranar.
Dakata.
Ba doka ranar wallahi ya ne.
Yanzu da doka.
Eh.
Ka gane?
Eh.
Mu tsaya mu yi tsare-tsaren fita a kunya. Mu yi abin da ya dace.
Kai da Allah Skido da ka da Allah, matsalar fa kuɗin fa suna wajen bebi kuma kai iya ne.
Sai mu je duk da ita ma manyan kuɗi ce.
Kaga kira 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 Mega da Allah ya zo ya fito mu tafi tare da shi, ka gane, mu je mu same shi a buga a kwashe shi ne market wallahi. Ya je kawai mu je Allah. Ranar biki na ma duk wanda bai cako ma a cikin ku sai na ragargaje shi wallahi.
Mega Gadda ya yi kira.
Abbas, yanzu nake shirin kiranka. Wallahi ina cikin matuƙar tashin hankali. Samira ta sake jawo min wata masifar. Yanzu haka tana can police station. Wai Abbas, wace irin mace na aura ne?
Ai ba Samiran ita kaɗai aka kama ba. Har da Shukuran aka kama sun je yin faɗan tare.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kana nufin Shukura ita ce ta raka Samira suka je gidan su Zubaida domin su je su ɗaga musu hankali a yi rigima da su?
Eh wallahi ita ce. Wallahi ni dai babu inda za ni mudan. Na gama shirin kwanciya, wallahi ba macen da ta isa ta sani na fita cikin daren na je wani police station.
Balle kuma ni. Kawai ka san ya za a yi ne? Kawai mu rabu da su. Ka rabu da su su je can su kwana a can.
A domin duk abin da ya same ta ita jawo kanta.
Wato Abbas, bari in gaya ma, ba wai police station ba. A yanzu aka ce wai prison za a kai Samira, wallahi zan cire hannuna. Ba ruwana, saboda na gaji da ɗaga mu hankalin da take yi. I'm tired.
Za ka ko gaji? Mata su riga abu babu kamun kai, kuna matan aure ku riga yin hauka ku je kuna irin waɗannan abubuwan.
In Abbas, kar ka saka wannan a ranka. Ai yanzu ai ba yara ba ne. Kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani. Kuma idan ma wahala ce ai su za su fara sha. In ma daɗi ne su za su fara sha. Mu namu me sai dai mu musu kara a matsayin abokan zaman mu.
Wallahi mudan na jima ban samu kaina cikin takaici zan kwana cikin baƙin ciki irin wannan lokacin ba. A ce matarka saboda hauka da shirme ta je ta yi wani faɗa a kama ta za ta kwana a wajen 'yan sanda.
Kaga Abbas, kar ka saka komai a ranka. Ka gane, ka kashe wayarka kawai kai kwanciyar ka, ni ma kashe wayata zan yi in yi kwanciya ta. Dan ni ɗazu ma da muke magana da ita ma kashe wayar na yi. Gaba ɗaya na kashe ta, ban ma san me yasa na sake kunna ba. Da ba za ma ka same ni a wayar ba. Eh, kawai shikenan kai haƙuri. Allah Ubangiji ya kai mu gobe.
Amin, sai da safen kawai mu da.
Aha.
Garwashi.
Ma'u. Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke? A a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga, ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa ba na son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumman gwal ɗin nan, sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated, kala ta shigar manyan mata.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Ina so in sai kati ne so that in kira mu ci gaba da meeting ɗin nan. Ban san me yake faruwa ba yau.
Ni ma ina ƙoƙari na siya data so that I will connect to Zoom internet, but it's not working.
Kin ga tun ɗazu nake son na sai kati. Baya yi.
Kin ga ni ma matsalar da nake fuskanta kenan.
Wallahi matsalar ta ke ga tun ɗazu. To wai me yake faruwa ne nan?
Meeting ba zai tsaya ba. Buɗe wifi naka sai ma connecting hotspot.
To boss. Wow, boss, this is super amazing.
Manaja, shiga Play Store sai ka sauke manhajar na Batula app. Za ka sai kati da data cikin rahusa.
Ka gani gashi. Hello?
Ku kuma sai ku buɗe wifi sai na share naku hotspot.
Wow.
Yanzu meeting zai ɗora, tunda kun sami ingantacciyar data.
Samu damar siyan data, katin waya, exam pin da kuma cable subscription duk a manhajar na Batulusoft. Nan take za ka iya sayayyarka cikin sauƙi. Sannan za ku iya sarin data a kowane irin layi a farashi mai sauƙi. Na Batulusoft muna da customer care da ke aiki 24/7 a koda yaushe. Sauke manhajar na Batulusoft a Play Store ko App Store a yanzu. Na Batulusoft, samun sauƙin ku shine aikinmu.
Yawa, gashi ne yana tafiya. Ga mutumin kana.
Kai waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma?
Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi kwarab data.
Haba na kuwa, ina kai ina amfani da kwashi kwarab data. Ka sauke manhajar Doro Soft Data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Doro Soft Data.
Doroso data ita ce ingantacciyar data.
Doro Soft Data, data ce mafi inganci.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Garwashi.
Kasim, dama jiran dawowarka nake yi.
Tuna yi maki haƙuri, kaina yana ciwo ne, ina son je in ɗan kwanta in ɗan huta ne. In so da safe sai mu magana.
Shikenan, na riga na san ma menene ciwon kan naka. Ba damuwa, ka je ka huta, za mu yi magana da safe.
To, sai da safe.
Allah ya tashi.
Wai MD Bako. MD Bako. Wannan tsohon Asma'u shi zaki aura dan Allah. Har ki aure, wai kin yi aure Asma'u wata 2 da wuce, wai ban sani ba. Ki kasa faɗa mini. Kuma kina kamfani na. Asma'u ta cuce ni. Ta yaudare ni. Na tsane ki, Asma'u.
Za ya kare ni kullum kuka babu magani, na rasa zan yi wa gunaguni, samu sauƙin ya tare da ni, ko tafiya nake sai na waiwaya, na kasa samun guri.
Wai MD Bako.
Yallaɓai, don girman Allah ka taimaka mana, kaga dukkanmu muna da yara.
Waya kuke so ne dan Allah? Dukkanin ku kun kira mazajen ku sun ce ba za su zo ba. Mu kuma a ka'idar beli ba yanda za mu ɗauki beli mu bayar ba tare da wani ya zo ya belin mutum ba. Idan kuka gudu ni yaya wa za mu kama? Ha, it's impossible, ba zai yi ba.
Mu wallahi yallaɓai ma da ma za ka sallame mu mu tafi gida saboda dare yana yi kan mu zo mu rasa abin hawa.
Wallahi baki da imani Zubaida. Da auren mu da yaran mu kike so ki wulaƙanta mu.
Listen to me. Bara fan gaya muku. Na fa gaji. Ba za ku tsaye da ni ku ɓata min lokaci na ba. Ina sauri. Don haka zan ba ku last option kuma shine ƙarshen abin da zan yi muku. Wa za ku kirawo yanzu ya zo ya belin ku? In kuma babu, wallahi zan tafiya ta ne.
Zan kira babana, na san yanzu zai zo ya belin mu gaba.
Go ahead, go ahead, kira shi.
Kudu baya kona na ji jiki rauni, na yi kamar mai shauni ina.
A'a. Samira, ya aka yi ne?
Baba, dan Allah ka yi haƙuri ka taimaka min, wallahi tsautsayi ne.
Ban fahimta ba. Ki sanar da ni mana. Gabana ya fara faɗuwa. Kina ina ne?
Na shiga uku. Wata rigima ce kuma, Alhaji?
Ki magana mana. Ina jin ki.
Ina police station ne, Abba.
Wato duk faɗan da na miki a baba ki ji ba. Haba Samira. Haba Samira, wai me yake damun ki ne? Me ya same ki haka ne? Ina mijin naki? Ya san cewa kina police station din?
Eh, Abba ya sani. Na kira shi na gaya masa, ya ce ba zai zo ba. Abba ya ce ko mutuwa zan yi wallahi ba zai zo ba. Shine na ce bari in kira ka. Abba, dan Allah ka yi haƙuri. Ka taimaka min ka zo kai belin mu.
To ma, ai har yanzu baki sanar da ni laifin me kika yi har aka kai ki police station ba.
Wannan yarinyar ce Zubaida, kanwar abokin mu da ta takura min.
Har zuwa gidana take wai sai ta auri mudan. Shine muka je gidansu ni da ƙawata domin mu yi mata wani, shine da na kira mudan kuma ya wulaƙanta ni.
Kinga, wallahi madan yayi daidai. Wallahi yayi daidai. Kuma dama tun a baya na sanar da ke, na faɗa miki cewa irin waɗannan ba da zan shigo miki, kuma ba da zai kano police station.
Abba, dan girman Allah ka yi haƙuri. Na tuba Abba, dan Allah.
Sergeant.
Yes, sir.
Alhaji, don Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri don Allah.
Ai mana, ya isa haka. Na ce ya isa haka. Wallahi idan kika matsanta zan yi wa Samira baki. Zan mata baki domin na gaji da bala'i da masifar da take jefa ni a ciki.
Haba Alhaji, me ya zafi haka har da za ka yi wa Samira baki? Alhaji, ba fa da kamar ta duk duniya.
Ƙarya kike. Na ce ƙarya kike. Kin manta ina da ɗa da Zulfa wacce kika kora? Ke! In faɗa miki daga yau. Na ɗauke, na ɗauke, na ɗauke hannuna da kan Samira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ni Alhaji yake gaya wannan maganar?
Wai me ya haka baban mu fi sabilillahi? Ki gaya mana me yake damun ki, me yake faruwa?
To, ni anti, mamma daɗi magana ya ce babu komai, amma mami kin zauna kina ta kuka. Dan Allah ki gaya mana me ke faruwa mana. Dan Allah.
Na jima ina nadamar auren mahaifinku, amma ban taɓa nadama irin na yau ba. Duk kafa kafan da nake da auren Alhaji, sai gashi zai kawo min shege cikin zuri'ata.
Shege? Shi baban namu ya ma wata ciki?
Mami, auren sirrin daɗi ya kara yi?
Da a ce auren sirrin ma da ya fi. Sakatare da na ce kora Jamila, ita ce ta zo har cikin gidan nan ta gaya min tana da cikin Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Babanmu ya ma Jamila ciki, sakatariyar shi? Jamila?
Anti, ni ba wannan ba ne matsalata. Idan mutanen gari suka ji wannan magana, da wani ido za mu kalle su? Daji ya jawo mana abun kunya.
Rufaida, Jamila fa. Jamila sakatariyarsa take ofis ɗin shi. Wannan ƙazamar yarinyar. Duk matan da suke duniyan nan, babanmu bai isa ya je ya nema ba, sai wannan ƙazamar. Kai, kai, kai.
Garwashi, zafi, ƙuna, ina rasa yaya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne.
Ya hat.
Garwashi da zafi.
Alabai.
Garwashi wuta, wayo garwashi da zafi.
Ya taimake ka Alhaji. Yau ga ruwan.
A zuba mashi ko a mishi? A ba mashi kawai.
Shikenan. Allah ya taimake ka. In dai Indomie noodles ce, na san kana waje ko bismillah ma baka yi ba. Na gode.
Wallahi gaba ɗaya na sha'afa sakatare.
Alhaji.
Jamila ta jefa ni cikin masifa.
Me ya faru ne? Me taimaka?
Wato ta je har gida ta gaya Hajiya zancen cikin nan. Yanzu haka ‘ya'yana biyu suna gida. Rakiya da Rufaida. Ban san yadda za su ɗauki wannan abu ba.
Alhaji, yanzu me kake so a yi a kai?
Wallahi ban san me za a yi ba, amma komai zai iya faruwa.
Alhaji, kwantar da hankalinka. Idan jurar Jamila bariki da mu a ciki aka haife mu, wallahi ba ta tona ma asiri ba. Yanzu mu gama da Hajiya tukuna, sannan mu koma kanta. Alhaji, ka san me za ga Hajiya?
Kullum sai kuka nake. Garwashi, garwashi wuta, garwashi da zafi, Garwashi da zafi.
Alhaji.
Zama cikin gidan da zafi.
Ina da mafita.
Garwashi da zafi. Garwashi.
More jin daɗin ki ta hanyar amfani da sabulun da zai gyara miki jiki da mutuncinki, wato sabulun Sudanese Secret Global. Ingantacce kuma nagartaccen sabulu da ake amfani da shi wajen tsarki. Ana samar da shi ne daga itatuwa da ganyayyaki. Bugu da ƙari, ya samu cikakken haɗi daga hannayen matan Sudan. Hakan ya sanya kasancewarsa sabulu na farko kuma jagaba wajen maganin cututtuka, wato infections da dangoginsu. Sabulun Sudanese Secret mahaɗi ne wajen tabbatar da farin ciki tsakanin ma'aurata, gyara budurci da karan bawul ga wadda ta haihu. Yi amfani da sabulun Sudanese Secret domin asasa girma da ɗaga darajarki a wajen mai gida ya kalle ki tare da mu'amala kamar sarauniya. Hanzarta ki nemi gangariyar sabulun Sudanese Secret wanda ke ɗauke da lambar NAFDAC domin gujewa jabu a kasuwanni da manyan shaguna. Sabulun Sudanese Secret Global shine sirrin dawwammamen farin ciki tsakanin iyalai da kowa.
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Wa ki muku ɗinki ne, Nura? Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusa na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftanan Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
'Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lokoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan nambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗa a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka ganni a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar ready-made. Ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftanan Brothers, duniyar ɗinki.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki, muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo, muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka, akwatuna har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki, uwar gidata. Ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazar ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci, kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sanar.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro, kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Baba Dan Audu. Baba Dan Audu.
A lokacin da al'amura suka cije maka, jefa ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kofinka. Nan da nan zaka ji kawuwar tsaki kana mai annashuwa. An samar da su ne daga tsabtataccen ganyen shayi mai garɗi a baka da kuma ƙanshi da ke sanya nishaɗi. Gwangwaje kanka ko iyalinka da ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a gidajenku.
Wajen aiki ko kasuwanni domin samun nishaɗi a duk tsawon wuni. Ana samun ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kamfanin Asulfan Nigeria Limited ko a tuntuɓi dillalanmu. Salam Black Tea wa ABC Black Tea ma fi mishkila. ABC Black Tea da Salam Black Tea kamfanin Asulfan Tea Nigeria Limited ke yinsa.
Garwashi. Garwashi da zafi.
Maja.
Ah, ta fita kunya, ta fita kunya. A gama lafiya yau gida.
Na ce ya ne maganan wancan abin da Allah.
Eh.
Maganan wancan abin ne na ce na tura maka da kuɗi. Don Allah ka yi ƙoƙari ka siyo abin da ya dace don kar ka bi arha babu ado. Ni ka siyo min don Allah abu mai kyau, sannan kuma kar ka kawo min nan. Ka kai min can inda ka saba kai min, zan je in karɓa.
A'a, baki da damuwa bibi, insha Allah.
Gadda.
Eh.
Za a sha hidima.
A haba, ranar wallahi rawar da zan yi ko Allah ko.
Alhamdulillahi. Wannan ranar ina so ka ganta. Gadda da matsala fa. Wannan gayan ina yawan ganin sa da yar baka.
Kai, ba na hana ce ka ce ka daina ce mata yar baka ba.
Ka daina saurin duka, ka yi haƙuri, aure za ka yi, ka daina saurin hannu. Wannan ina zargi da shi da ita, wallahi za a iya yaudarar ka. Su haɗa kai su cinye ma kuɗin gado a barka wayan.
Kuma dama Gadda na faɗa maka mata fa ba abin yadda ba ne.
Ah, kai da Allah wannan magana duk faɗa kuke da Allah, wannan yarinya ko yar amana ce. Wannan yarinya in nayi tsalle na dira Mariya ita ma durowa za ta yi, alƙawari ce wallahi. Ni fa gayan can fa bana son shi wallahi, bai kwata kwata bai kwanta mun ba. Amma in bai yi wasa ba na rantse da Allah ku wata rana sai na watsa mai fetur na kyassa mai wuta ya kama. Allah. A to me a ciki? Ji wajen nashi.
Ba za a yi kisan kai da ni ba.
Ni za a yi da ni.
Wai ban ce ba kar ka sake ce min baby ba?
A wato ai kin san abin da in ya kai matsayi to a kin ana yin komai.
Ake ciki.
A gama lafiya ango. Taka daban take ango, taka mai ƙarfi ce tub. Da aka yi ne.
Baby, baka ji Maja yana ma magana bane ka yi shiru?
Ni fa kin gane baby, wannan gayan fa gaba ɗaya ni fa bana son shi fa wallahi. Kwata kwata bana yin sa, kwata kwata bana ƙaunar ganin sa.
Ai kuma ka san menene? Ya riga ya zama dole ka yi haƙuri da shi. Saboda abokin business ɗina ne, kaga ganin sa ya zama dole sai dai ka yi haƙuri.
A to da aka yi ne.
Kamar ya.
A kake da bibi za mu gaisa da shi gaba. Kake da mu.
Ba damuwa, dan Allah Maja ai ƙoƙari a abin nan.
A ta fita kunya ai dole ne in ga miki wannan.
Lawisa, kika ci gaba da haka, mijinki rana a tsaka wallahi.
Skido tela mata, gaya mata dai.
Dan Allah ku rufe min baki. Uban me ma tukunna ma ya kawo ku guri na za ku zo kuna wani tsami, kai kuma ban hana ka zuwa nan gurin da wa'annan tsamaman abokan naka ba?
Wallahi baby ba haka bane, ni dai wallahi na shafa ma turaren Baba Lami, ni ba na wani wari, su ne dai suke wari. Ko wanka ba sa yi. Ran nan ma sai da na yi wanka da wani katon sabulun babanmu irin yankan katon nan.
To ni ma ai rana ita da shi ne wanka.
A to ba dole ka yi duyi ba.
Baby, na faɗa maka, ka daina zuwa min da wa'annan shashashan abokanan naka. Yanzu me ya kawo ku?
A to ku kwari ku yi mata bayani mana. A ba za mu bari kan miya murfi ba.
Lawisa, mun zo ki ba mu kuɗi ne saboda an ce ke ce fulana ta bikin ko?
Kai da Allah a jawo gara da Allah, fulana ake cewa.
Ina jin ku, kuɗin kuma me zan bayar?
Kin ga Lawisa, za mu yi anko da ni da Mega da Gadda kala uku iri ɗaɗɗaya mu da su.
Idan Allah kala biyar biyar fa za mu ɗinka.
Idan Allah malam mun sake shawara da Allah, ku kala uku uku za a yi muku, ni ne za a yi mun kala biyar. Tun da ranar fita kunya ce, ko ba haka ba ni ne ango ko baby.
Ai ba mu gama Lissafin bagadda. Akwai kuɗin takalma da za mu saka iri ɗaɗɗaya. Akwai kuɗin da za a ba mu sa na liƙi. Akwai kuɗin DJ da za a yi gangi a ji daɗi.
Kaga da Allah ka dakata. Na gaji da jin wannan shirman naku da kuke faɗa. Kai kuma baby, wallahi ka sani baka da abokai a hannu. Abokan da su za su ɗauka su baka, amma kai kake ƙoƙarin yi musu wannan wani irin mutuwar zuciya ce.
A to kin gane baby, fa wannan fa kuɗin ne ma fa tasowa kawai na gansu, kuɗin gado ne, ba wani wahala ne na neme su ba, kin gane? Kuma kin ga wannan bayan Allah tare muke faɗi tashi da su, ko ba haka ba? Za a ce ni ba adali ba ne ba, ko ba haka ba? Ba su da wani katabus nan so ke a zo duk ki gan sun yi tsami ranar biki na, kawai a samu dai a samu a dan musu dai kawai, kin gane? A to kin ga ai ya kamata a yi musu adalci tunda su ma ai suna da dan wani kaso, ko ba haka ba? Ni ne ubansu, ni ne uwarsu.
Dole rufe min baki, aikin banza. Ai na faɗa maka ko naira a cikin kuɗin nan wallahi ba zan baka ba. Don haka ku ɓace min daga nan gurin.
Gadda, wai kai da ita waye namijin, waye macen?
Eh, yanzu ka gane waye macen, ka gane waye namijin a tsakanina da shi.
Ne ga mushi.
Wannan fa kin mun na 29 fa.
Za ka rama ne?
Kai da Allah skido.
Za ka rama ne?
Je mana more.
Nan zan bi.
Nan za ka bi, ƙarya ne, juya. Nan za ka bi.
Anti, wa kike kira ni? Yaya Madan nake kira. Ina so in yi magana da shi.
Ma'u kuma, me Ma'u za ta mu?
Na san yaya Madan dole yana fushi da ni, saboda na masa abubuwan da bai ji daɗinsu ba. Ina za ki je, anti? Gidan yaya Madan zan je. Gidan yaya Madan kuma? Ba kya tsoron Samira ne? Kuma an ce ya sake gida. To ai ni na daɗe da daina tsoron Samira. Saboda idan ƙato bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar kayar da shi ƙasa ba. Kuma na san gidan da ya koma don ya gaya mu. Anti, ko na raka ki ne? Dare yayi fa. A'a, ki zauna. Ki kula da su, kin ga kar su tashi babu.
Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi san ba zai yiwu ba. Ni za a wulaƙanta wa ya? Kawai akan wata banza can za a wulaƙanta min ya? Wannan wani irin cin zarafi ne haka?
Na ganin wannan in ba kashe wannan ne ba, Ma'u ba za ta daina kira na ba. Bari kawai. A'a. Maman Samira kuma. Ina ganin bai kamata in ɗauki wayannan ba. Ina jin sun ji labarin abin da ya faru ne. Za su ɗauka su yi ƙoƙarin su ce kawai in je kawai na san me zan yi, ba zan ɗauka ba.
Kenan Mudan yana sane ya ƙi ɗaga wayata? To me hakan yake nufi? Yanzu gashi dare yayi.
Zan yi? Kai. Saboda sharrin wata mace, saboda kaidinta, za a bar min ta kwana a police station. Duk yadda na kai da yaki ce kishiya. A ce tana bibiya na bata rabu da ni ba tun da gashi tana bibiyar 'yata. Yanzu kuma mudan ya nuna ya fi son Zubaida akan Samira. Mudan ya cuce ni. Mudan ya cuce ni. Wallahi bai isa ba.
Yanzu ofisa, don girman Allah, a nan za mu kwana?
Au, da ofis ɗin DPO kuke son da ke kun kai ku kwana a can?
Don girman Allah, inda wani gurin kai ni ko wani abu ne zan baki, amma ba nan wajen ba.
Cin hanci za ku bani?
A'a, a'a, ba haka take nufi ba. Taimakon mu zaki dan Allah, kin ga mun fa ƴan uwanki ne mata.
Kin ga ku dakata. Kar ku sa in samu matsala da ogana akan aiki na. Nan ya ce in shiga da ku, kuma don haka anan za ku shige ku je ku kwana. Wa ya sa ku je ku aikata ba daidai ba? Ku wuce maza.
Mu shiga?
Shiga mana.
To.
Ce.
Na rantse da Allah Shukura ba zan yafe wa Zubaida ba. Wallahi sai ta san ta wulaƙanta ni, ni za ta sa in kwana a wannan wulakantaccen gurin.
Waye? Waye ke buga mun gida a wannan daren? Kuma wasu ne shi ta. Waye ne? Waye ke buga mun ƙofa ne da daddare? Eh?
Ma'u ce.
Ma'u. Me ya kawo ki nan? Me ya kawo ki gidana a cikin wannan tsohon dare?
Yaya Mudan, ina ta kiran wayanka ba ka ɗauka. Don Allah ka yi haƙuri da abin da na maka. Ka taimaka min don Allah.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.